Dokta, a cikin minti guda ɗaya tilo shine ya rage mana. Akwai abin da ka so ka faɗa wanda baka faɗe shi ba?
A sai dai nanata.
To.
A ba sarakuna mulki ƙarƙashin wannan tsari wanda za su kula da makarantun allo, su karanta da makarantun zaure, su makaranta da makarantun islamiyya. Gaba ɗaya matsalolin arewa an gama ta. In ba kuɗi, a sa mana haraji mu biya.
Mu 'yan arewa.
Mu 'yan arewa mu biya. Wannan ne a da sauransu gashi, a ni ma wannan ɗin ni gashi duka duka hada, sai ga biliyoyin nairori sun shiga, suna tafiya, suna tafiya. Gwamnan da ya aiwatar da wannan ma shi ma zai ƙara samun kuɗin shiga. Za ga an zo an haɗu, kwakwalwar mu ta dawo, basirar mu ta dawo, gaskiya da riƙon amanar mu ya dawo, sai mu buwaya a duniya. Dama abin da aka yi mana harshashin mu kenan. Wannan ɗan takin da aka riga aka samu, sai mu kira shi lokacin jahiliya.